Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin zamantakewar mu. Shirin zamantakewar mu shirin da aka kirkire shi don ilmantar da ku ya kuma faɗakar da ku ta hanyar ɗauko maudu'ai waɗanda suke ci muku tuwo a ƙwarya ko kuma suke shige muku duhu domin masa fashin baki, kana mu samar masa da maslaha. Kamar kullum dai, a wannan mako ma shirin namu na zamantakewar mu ya ɗauko maudu'i wanda ya kasance na ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, wato gori. Gori dai wata mummunar ɗabi'a ce wadda mutane da dama suka ɗauke shi suka mai da shi ɗabi'ar su na yau da kullum, wanda suka ɗauke shi ba a bakin komai ba, kuma suke aikata shi ba tare da la'akari da cewa ya mutum zai ji idan suka yi mashi ba. Wasu sukan aikata shi ne daga su sai mutum, waɗansu kuma a cikin bainan nasi suka dizga mutum su wulaƙanta shi ko kuma su goranta mishi don ganin cewa Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya wadata su da wani ɓangare. Misali, dukiya, arziki, ilimi, baiwa ko kuma kyawu, wanda mutane suka ɗauke shi a matsayin cewa su ɗin fa sun taka muhimmiyar rawa ne a gaban Ubangiji, shi yasa ya musu wannan kyauta. Al'umma dai mun san da cewa shi wannan hali na gori mummunan ɗabi'a ce wanda idan aka yi ma mutum yake jin ba daɗi. Wani yakan ji aibin kansa ko kuma ya ɗauki kansa a matsayin ba komai ba, kuma hakan yakan jawo kuka, damuwa da kuma baƙin ciki ga mutum. Masu aikatawa kuwa yana ja musu baƙin jini da duk inda suka shiga, kuma komai baiwa da Allah ya musu, komai arzikin su ko komai kyawun su, za a kalle su a ce mai gori ne. Kaga kuwa duk wanda za a yi mishi wannan mummunan aibu ko munan zato, a kalle shi a matsayin mai goranta ma al'umma, to tabbas an mishi mummunan shaida, kuma hakan bai kamace ka ba. Dan ganin cewa Ubangiji ya wadata ka da wa'insu ni'ima na rayuwa, bai kamata a ce kana ɗaukan kanka daban da sauran mutane ba, saboda wannan kyauta ko kuma in ce ni'ima da Allah ya maka, Allah ne yake rabawa, kuma ba wai kafi kowa ba ne da Ubangiji ya baka. Hanyoyin da ya kamata mu bi domin ƙauracewa kanmu ko kuma mu kuce mu gori shine: na farko, kama kai. Dole mutum ya kasance mai kama kansa a ko ina, ba ya kasance mai sakin baki ko kuma ya dinga furta kalmomi akan sirrinsa ko sirrin wasu a ta kowane ɓangare ko kuma a ta kowane hali ba. Ya dinga magana babu kama kai, ya dinga zubar da mutuncinsa a kowane siga. Na biyu shine godiya ga Allah da kuma nuna wadatuwarka da abin da Allah ya baka. Dan kaɗan da Allah ya baka shi yake so da kai, kuma ka kasance mai godiya sai ya ninka maka, ba wai ka dinga nuna rashin godiya, ka dinga bin ƴan uwanka mutane domin neman su ƙara maka. Ta hakan ne zaka iya zuwa ka faɗa hannun mai gori ya goranta maka, kuma duk abin da aka yi maka kai ka jawo kanka. Na uku kuwa shine, ko mai Ubangiji zai wadata ka da shi, kar ka sake ka ɗauki kanka a saman kowa, ka daidaita kanka, sannan ka ɗauki kanka daidai da kowane ɗan adam. Hakan ne zai sa ka so ƴan uwanka al'umma, sannan kuma ka ɗauke su da muhimmanci. Hakan kuma zai sa Ubangiji ya ƙara yarda da kai kuma ya ninka maka arzikinka. A ƙarshe dai, gori ba shi da kyau, ya kamata duk mai ya daina, domin hakan ba hali ba ne mai kyau, kuma jahili kaskantacce shi kaɗai yake gorantawa mutane. Ka sani cewa wadatuwa ko arzikin nan da Allah ya maka ba wai kafi kowa ba ne da ya baka. Ka kasance mai godiya sai Ubangiji ya ninka maka. Ka so ƴan uwanka al'umma, ka kuma nuna musu cewa Ubangiji su ma yana son su. Da haka ne muka kawo ƙarshen shirin namu da wannan mako. A madadin abokan aiki na waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku babu tangarɗa, ni na gabatar Zainab Muhammad Sani nake cewa ku tara da mu a wani makon domin cin mu ɗauke da wani ƙayataccen maudu'in. Mai kallo na, shin an taɓa goranta maka? Me yasa aka goranta maka? Ma a comment section domin jin ra'ayoyinku da kuma albarkacin bakin ku. Domin jin wasu ƙayatattun shirye-shiryen namu, za ku iya bibiyan mu a kafofinmu na sada zumunta kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @SaudaHTV. Muna godiya, sai an jima.